Eh, turƙashi a yanzu dai haka sanadiyar wato abin da ya faru da Hanifa, wannan shi dalilin da ya sa wato mahaifin Hanifa ya amince kan cewa wato ta auri wannan ɗan uwa nata da ya yi mata ciki. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu haka. Sannan kuma wato Hairana fa tana cikin wato farin ciki sosai da sosai, duba da ganin cewa Imran ya dawo cikin hayyacinsa, sannan kuma ya zo wato har gidansa Hairana, ya zo ya ɗauke ta ya koma da ita gida. Wannan shi dalilin da ya sa ita karan kanta wato Hairana ta samu dama da kuma wato ability wajen ganin cewa ta kuntatawa Samira. Haka zalika kuma ta gaya wa Samira lalle babu shakka idan har ta sake wato ta yi mata magana, sai ta sa Imran ya sake ta kamar wato yadda ita ma ta sa ya sake ta a baya. Wannan shine yanzu haka abin da wato yake firgita Samira. Mun san da cewa Samira ta shiga cikin matsanancin wato hali tun lokacin da boka ya mutu. Tun lokacin da boka ya mutu, gaba ɗaya wato asirin da suka yi wa Imran fa ya karye. Kuma a yanzu haka Al'amin shi karan kansa wato ya kwanta yana ta tunanin cewa shin wannan wani irin mace ce wato Hairana. Ta fara ganin cewa ga yanayin wato abin da aka yi mata, amma kuma duk da haka sai da ta amince ta koma gidan Imran. So amma kuma ya yi alkawarin cewa fa idan wato makamanci irin wannan abu ya ƙara faruwa, lalle babu shakka Hairana wato ba za ta koma gidan Imran ba. Shin har kawo yanzu Al'amin yana son wato Hairana ne ko kuma yaya? Ba mu gane ba, domin ina ruwansa? Mutanen nan suna son junansu, kuma wato mun san da cewa Hairana ta game gaba ɗaya abubuwan da wato ya faru, amma kuma duk da haka wato yana ganin laifin Imran. Shin me laifin Imran a ciki? Mun san da cewa Imran bai bashi da wani laifi. So a yanzu dai haka mahaifin Al'amin ya kira shi, sannan kuma ya zauna da shi. Haka zalika ya mai magana akan cewa fa lalle babu shakka wato magaji da kuma wato ɗan uwansa ya kamata a yi duba da lamarinsu. Idan har akwai wato ɓangare a cikin kamfaninsu, babu shakka ya kamata a ba su aiki, su ma suke zuwa kamfani suna ɗan taɓa aiki akan wato wannan zaman gida da suke yi. A cikin dai wannan ƙayataccen shiri kawo yanzu akwai gagarumar cakwakiya, domin fa Al'amin har kawo yanzu bai samu masoyiya ba sanadiyar abin da wato ya faru da Hanifa a daidai lokacin da suka je asibiti wato gwajin genotype, aka tabbatar mai da cewa fa tana ɗauke da ciki. So wannan shi ne dalilin da yasa a yanzu haka bai san wato halin da yake ciki ba, duba da ganin cewa a yanzu haka dai za mu iya cewa ba shi da budurwa, balantane kuma a zo ga maganan aure. So ko wannan shi ne dalilin da yasa wato yake ji a ransa cewa idan har wato Hairan ta ƙara dawowa gida da zamman cewa Imran ya mata laifi, ba zai bari wato ta koma ba. Maybe wannan shine dalilin, amma dai ba mu sani ba. So Samira ta shiga cikin wani hali wanda mun san da cewa a baya, in ba ku manta ba, ta jujjuya Imran yadda ta ga dama, ta jujjuya shi kamar wato waina, sannan kuma ta umarce shi da ya kori wato Hairana. Duk da ma dai a daidai wannan lokaci da ta umarce shi, mun san da cewa ba cewa ta yi wato ya kori Hairana ba, cewa ta yi ya saki Hairana. So a daidai lokacin ne still wato Imran ya nuna mata cewa fa ba zai iya sakinta ba, amma kuma zai kai ta gida. So abin yana matuƙar yi mata ciwo, duba da ganin cewa ko me ta sa wato Imran yana yi sanadiyar wato wannan asiri da suka yi mai. So amma kuma abin da wato baya yi, in dai har wato akan Hairana ta bashi umarni, babu shakka sai ya yi mata gardama. So wannan shi dalilin da yasa ta sanar wato da ƙawarta kan cewa fa still Imran yana yi mata wato gardama in dai har akan wato Hairana ne. Wannan shi dalilin da yasa ƙawar nata wato ta ce za ta je wajen malam domin ta je ta yi mai bayanin gaba ɗaya abin da yake faruwa. Ta fara ganin cewa wannan ba babban matsala ba ne, sai dai kuma fa abin da wato ƙawar nata ta tarar a daidai lokacin da ta je gidan malam, abin bai yi mata daɗi ba. Ita ma karan kanta wato ƙawar Samira sai ta fashe da kuka sosai da sosai sanadiyar ta ji labarin cewa malam fa ashe ya riga da ya mutu. Kuma tun lokacin da ta samu wannan labari, daga lokacin ne ta kira wato Samira a waya ta tabbatar mata da cewa fa tunda har wato malam ya mutu, shikenan wato wannan asiri da suka yi wa Imran fa dole dole sai ya kare. Yana ta'akali da wato karewan asirin da aka yi wa Imran. Kuma a yanzu haka dole babu yadda Samira za ta yi, tunda har Samira ta gwaggwada wato Imran, sannan ta riga ta tabbatar da cewa wannan asiri ya kare. Ashe Imran ma bai san da cewa wato ya kai Hairana gida ba, duba da ganin cewa a daidai lokacin da wato wannan abu ya faru akwai wannan asiri a jikinsa. Wannan shine abin da ya sa kuma mun san da cewa daidai lokacin da ya tafi wato gidansa Hairana, a daidai wannan lokaci fa mun san da cewa ko balla wato maballin button ɗinsa bai yi ba. Ya tafi wannan gida ne a firgice, cikin tashin hankali, cikin ɗimuwa, wanda a daidai lokacin da wato mahaifiyar Hairana ta gan shi, mun san da cewa sai da ta yaɓa mai bakan magana, ta ce mai ta za ya ce ka koro yarinya gida, sannan kuma a yanzu ka zo ka ce wai za ka tafi da ita, za ka koma da ita?
So abin ya matuƙar wato bata mamaki, amma kuma duk da haka bamu san dai me ya faru ba, amma kuma still dai wato Imran ya riga da ya taho da matarsa successful ba tare da wani matsala ba. Me ra'ayinka game da abin da yake faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri? So anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma a yanzu haka wani irin fata za ku iya wato Al'amin da shi ba shi da budurwa a yanzu haka ma, balantane a zo ga maganar aure, wanda kuma ƙannansa sun riga da sun yi aure, gashi Magaji ma wato yana da ɗa. Me za ku iya cewa game da hakan? Mu haɗe da ku a comment section. Mun gode.